Barkanmu da warhaka. Barkanmu sake kasancewa da Mani Science School cikin sabon darasin mathematics. Ci gaban darussan Basics of Calculation kashi na 17. A wannan darasi din za mu magana ne akan clearing bracket. Idan aka ce clearing bracket, ana nufin cewa inda ka zo ka samu da bracket, ka mai da shi babu bracket a cikin equation. To, wannan clearing bracket din wani lokaci ana gaya masa expansion. Idan ba manta ba, a darasin da ya gabata mun yadda ake sa wani abu cikin bracket. Kamar misali muka ce idan ka zo ka samu a AB misali plus AC, za ka yi mai da su zuwa bracket ko kuma sa su cikin bracket, ka ce A ne open bracket, sannan B da kuma plus C a cikin wannan bracket ɗin a rufe. To, in dai haka ne, shi kuma wannan expansion yana nufin ɗaukan abu daga cikin bracket, a ma'ana daga cikin bracket kamar da shi zuwa bayan bracket a baya. Kamar misali kawai sai ka zo ka samu A ne aka ce open bracket B kuma plus C a cikin bracket ɗin. Ana so ka mai da shi ba bracket ta hanyar cewa ko kuma ka mai da shi ya zama A B plus A C. Wannan ka yi expanding, wannan kuma ka yi factorizing. Ko kuma in ce a yadda muka yi a ƙasan nan, ka yi expanding, ma'ana ka tashi daga mai bracket ka mai da shi ba bracket. A nan kuma ka ɗauke shi daga abin da ba shi da bracket ka mai da shi zuwa abin da mai bracket, muna gaya mishi factorization, kamar yadda muka a darasin da ya gabata. So a wannan darasi ɗin za mu yi ƙoƙari ne mu koyar da expansion ko kuma clearing bracket. Idan aka baka abu mai bracket, kamar a ce A open bracket B plus C, yadda za ka yi, baka buƙatar neman highest common factor ko kuma in ce greatest common factor. Ka abin da kake so ka yi, za ka ce ai A ne times B. Idan ka A times B, sai ka rubuta ka ce A times B zai zama, ok, ba sai na rubuta haka ba, kawai zan iya rubuta AB tunda mun sha yin darussa muna koyar da hakan. Za ka ce AB, sannan ka ce A times C sai ya zama AC, amma sai ka sa plus sign ɗin nan domin akwai plus a tsakani. So wannan ya nuna kayi a clearing bracket. Wannan mai bracket ɗin nan daidai yake da wannan, ma'ana duka suna daidai da junansu, sai mu sa equal sign. To tun da haka ne, yanzu mun gane ashe kawai abun da ke waje ne zai yi multiplying ɗaɗɗayan abun da ke ciki. Bari mu ƙara wani a gaba. Misali kai ne ka zo ka samu ax, sai aka ce open bracket, ok, sorry, bari mu sani a open bracket x plus y close bracket. Yadda zaka ce a ne times x, zaka zo ka samu ax. In ka cire multiplication sign, sai ka zo da sign ɗin nan, plus sign ɗin nan, sai ka sa, sai ka ce a times y, zaka zo ka samu ay. Wannan ka gama. Kawai abin da zaka riƙe shi ne a yayi times x, sai ka kuma a yayi times y, amma kafin nan ka sa plus sign, sai ya times y, shikenan ka cire bracket. So wannan abin da muka yi za mu kira shi da suna expansion ko kuma clearing bracket. Bari mu je inda aka samu minus. Inda aka samu minus ma babu wahala, duka ɗaya ne, kamar inda aka ce ab minus ac. Yadda za ka yi, kawai za ka ce ai wannan an samo shi ne daga a open bracket b ne minus c, ma'ana ka ce a times misali b shine ka samu wannan ab, sannan kuma ka ce a times c shine ka samu wannan ac din. To don haka, haka ne za ka riƙa yi ko da x ne. Misali ka zo ka samu x open bracket y minus z, ko kuma ce ok z, za ka ce x ɗin ne times y, sannan kuma ka zo ka ce x ne times minus z. Za ka ce x y kenan minus x z, da mace aka ce zai zama minus xz in aka ce x times minus z. So wannan mun gama da wannan kenan. Sannan yanzu mu duba inda aka zo ka samu abu biyu a waje. Kamar misali ka zo ka samu 2a, aka ce open bracket b plus c. Idan ka samu wannan abun da zaka ce 2a ɗin nan times a times b zai zama 2a times b, ma'ana 2a times b, I mean, zai zama 2a Times b haka. To amma za ka ɓoye multiplication sign, sai zama kawai 2ab, sai ka ce plus, nan ma zai zama 2a times c, zai zama 2ac, 2ac. Shikenan, ka gama da wannan ma. Misali na gaba kuma shine inda ka zo ka samu cikin suna nan da yawa, kamar inda ka zo ka samu a open bracket, sai aka ce akwai b, sai akwai minus d, sai akwai plus e misali, sai a close bracket. Abin da zai faru da kai anan, kawai zaka ce a times b, amsar da ka samu sai ka rubuta, sai ka sa minus sign, sai ka ce a times d, sai ka rubuta, sai kuma ka zo ka ce a times e. Don haka anan zan ce ina da ab a matsayin a times b na farko, sai kuma in ce ina da minus ad, ma'ana zan sa wannan minus sign din, sai zama minus ad, sannan in ce a times e kuma zai zama mai plus ae. Wannan ka gama da wannan aiki. Misali na gaba kuma za mu duba inda aka samu wani abu kamar haka. A ce a ne open bracket minus misali d plus mu ce wani abu kamar m, sai mu close bracket, sai mu ce na za ka ce a times minus d. Kaga kana da a times minus d. Kamar yadda muka sani, idan a tun yana da plus sign ya yi multiplying wani abu mai minus sign, zai zama amsan duka a matsayin minus. Kamar yadda in ban manta muka ce idan plus wani abu mai plus, na taɓa zana mana haka, ya yi multiplying wani abu amma wancan abun yana da minus sign, to amsan zai zo ya zama wani abu ne amma mai minus sign. Muddin sign suka bambanta, dole amsar zai zama a matsayin minus. Sai dai in sign ɗin kala ɗaya ne, amsar zai zama a matsayin kala ɗaya. Idan kuma abubuwan suka zo kala ɗayan, ko da a ce sun zo a fasalin minus minus ne, amsan zai zo tabbas a matsayin plus ne. Amma muddin aka samu ɗaya daga cikinsu yana da plus sign, misali kamar wannan, to dole ansar za ta zo ta bayyana a matsayin minus ne in dai daban-daban ne su. To don haka in dai har muna tuni da wannan, kaga anan kawai za mu zo mu ce ok, yanzu muna da a mai minus ya yi multiplying d mai a mai plus ya yi multiplying d mai minus, kaga amsan zai zama mana a minus ne. Sai mu ce minus a d, sai kuma mu ce plus sign nan, wannan kenan, za mu sauke shi haka, sai mu ce plus a times plus m, tunda duka plus plus ne, kaga muna da am, I mean, za mu ce am. Ka gama da wannan. Amma idan ka ɓata sa wannan negative sign ɗin nan, ansar ka ba daidai ba ne. To idan muka lura da kyau a nan, kaga muna da a numban waje duka positive ne muke sawa. Yanzu kuma bari mu nemi numban wajen da zai zama negative. Kamar misali ka zo ka samu minus x, sai mu ce open bracket, ga kuma mu ce y minus z, sai mu close bracket. Abin da zai faru da kai a nan shine idan ka zo ka ce minus y times x ɗin nan, ma'ana ka zo za ka yi haka, za ka zo ka samu fa ka samu yanayi wanda ya zama na ga minus ya yi multiplying plus, ma'ana negative ya yi multiplying positive, kaga za ka ƙare da amsa negative, sai ka ce negative xy. Sai kuma ka zo na gaba, yanzu ka sa minus ne ko ba minus ba? Kafin ka sa minus din sai ka yi tunani, ka ce ga negative x multiply by negative z, ko kuma ce z. Kaga za mu zo mu ga minus x da kuma minus z. An samu yanayin da muka ce idan ka samu minus ya yi multiply minus, an san zai zama a plus. To kaga a nan za mu samu plus z ne, ko sorry, plus x z ne, ko in ce plus xz. Me yasa? Shi ne wannan da wannan. To kaga kenan ashe babban matsalan za ka riƙa samu idan kana clearing bracket, domin shi clearing bracket ba abun da ya fi shi sauƙi, ko kuma in ce factorization ya fi shi wahala, tun da shi factorization kana neman ka samu highest common multiple tukuna, amma wannan baka buƙata. So matsalan za ka riƙa samu a nan kawai sign ne za ka manta. So ko a cikin exam ko a cikin test idan muka bayar, ba abun da za mu fi mai da hankali da shi kamar sign, don mun san a wurin ne za ka kwafsa, ko kuma in ce wurin ne za a yi tsammanin faɗuwarka ko kuma yin kuskurenka. To tunda mun gane wannan, yanzu bari mu ɗan ƙara abun mu kai shi wani mataki. Idan aka zaka ce minus 2b. Sai aka ce open bracket, sai aka kawo x minus y, sai aka ce plus 4z. Idan ka zo ka samu abu kamar haka, menene za ka yi a nan? Abu da za ka yi shine sai ka ce ai wannan gaba ɗaya na daidai da minus 2b multiply by x, tunda x plus ne, sai mu ce a dole an san zai zama a matsayin minus, sai mu zama minus 2bx. Sai kuma mu ce to mun gama da wannan gida yanzu, sai mu je wurin na gaba, sai mu ce minus 2b multiply by minus y. Kasance muna da minus guda biyu, sai mu ce a'a, nan ai zai zama plus 2by. Kada ka manta nan mun yi y ne times 2b. So idan muka gwada yin su a gefe, a 2b ne multiply by y, kaga kawai zaka cire wannan a tsakani, sai zama is equal to 2by. To tunda mun gane haka, bari mu je kai tsaye. Sai mu ce to a nan muna da 2by, sai mu ce to ga minus wannan, a kuma ce minus 2by, minus 2b multiply by 4z. Sai mu ce ga minus a nan, ga plus a nan, to amma sai mu da shi ya zama duka minus. Dalili da minus abu ya yi multiplying plus abu, dole a samu minus a matsayin ansa. So nan sai mu ce 2b times 4z. Abin da za mu duba a nan shine 2b ne times 4z. Sai mu ce b times b, b times z zai zama bz. To amma idan aka ce 2 times 4 kuma, za mu zo mu samu 8. Kaga za mu zo mu samu 8bz. Haka sai mu ce 8bz. Wannan shine an samu ta ƙarshe. Kuma wani abu mamaki shine wannan expansion da muke ta yi tun daga farko ɗin nan, idan ka zo ka ɗauki ansa kamar yanzu wannan, sai ka je kai mai da shi, sai ka je kai factorizing, za ka zo ka samu wannan abun da ke cikin bracket din. Haka idan ka zo ka ɗauki wannan, sai ka je kai amfani da highest common factor, kai waye waye, ka zo ka mai da shi, ka zo ka sa shi a bracket, mana kai factorizing kamar yadda muka yi darasin baya, za ka zo ka samu zai baka wannan abun ne. Haka kuma idan ka zo ka ɗauki wannan da muka yi mai yawan nan, ka ɗauki waɗannan dukansu, ma'ana waɗannan duka, su waɗannan duka ka ɗauke su, sai ka ce za ka sa su a bracket, ma'ana za ka yi wannan factorization, ma'ana ka zo ka ɗauki minus 2bx, ka ce za ka nemo factors na shi, ka nemo 2by, ka nemo factors, ka nemo 8 maimakon minus 8bz, ka nemo common factors na waɗannan, har ka riƙe greatest common factor, sai ka aje. Idan kai komi da komi, za ka zo ka samu wannan abun exactly a matsayin amsa. Ka gwada mu gani. In har ka ga baka samu amsa ba, to akwai kuskure a aikinka ko kuma a wurin rubutun an samu matsala a nan. To wannan mun koya maka yadda za ka warware bracket da yawa ko kuma wurare daban-daban. Abin da za mu duba a gaba shine idan aka zo aka ce 3x square, sai aka ce open bracket, a misali mu ce 4x, sai mu ce minus x haka a misali, x ɗin z haka, sai mu closing bracket. Idan ka zo nan mai sauƙi ne, sai ka ce to wannan number times wannan number, kasance duka su plus ne, sai ka ce 3 times 4. In ka samu amsa, sai kuma kai y times 4. Dalilin in ka samu multiplication tsakanin irin wannan group din wanda ya ɗauke da letter da kuma number, kuma ka samu irin wannan letter da number, aka ce ai multiplication tsakanin su, zaka zo ka samu number da number din zaka yi multiplying, sai ka aje, sai kuma ka zo ka ce x da wannan, ma'ana alphabet din ma ka yi. To in ka zo ka samu wannan 4 da 3, zaka zo ka samu 12. Kaga a haɗe ga x kuma da x a nan, ma'ana x times x, ko kuma ce x square times x square x kaɗai, ma'ana x square times x. Wannan in mun warware wannan, ai shi da kanshi ma yana daidai da x times x. Sai mu ce to ai x times x ne aka ce shine a matsayin x square ba, sai muka ce times x din har yanzu. To don haka za mu zo mu samu kawai mu cire waɗannan brackets ɗin nan kawai, sai zai zama x ne times x har wuri uku. Kaga muna da x raised to power of 3. To abin da zai same mu anan, mun ce x times x anan, tunda dama muna da x square kuma aka ce times x, kawai zai zama x ne raised to the power of 3. Sai mu ce to mun gama da gidan nan, sai gida na gaba, sai mu ce wannan plus 3x square multiply by minus 4xz, sai ya zama Dalilin nan plus ne, wannan kuma minus ne, an samu abu mabambanta guda biyu, sai a ce x times minus times plus zai zama minus ɗin. Sai mu ce to ga 3, 3 bai samu abin zai multiplying a nan a matsayin namba ba, sai mu rubuta 3 ɗin. X kuma zai multiplying da x da z a nan, sai zama x times x zai zama x raised to power of, ma'ana x square times x zai zama x raised to power of 3, sannan multiply by z ɗin nan kuma tunda ba kowa shi ma, maimakon ya zama z square, kawai sai mu ce z. Kaga wannan shine aka warware a saman nan. Kuma misali sai ka nemo GCF, ka ce za ka tabbatar da wannan, kana warware shi za ka zo ka samu wannan a matsayin ansa. To a yanzu abu na gaba, za mu koyi yadda ake warware bracket da suka zama kashi biyu. Wannan mun warware bracket wanda yake kashi ɗaya ne, ma'ana mun yi bracket ɗin guda ɗaya, muka sa wasu nambobi, sannan muka sa wasu nambobin a waje. Yanzu kuma za mu yi bracket guda biyu. Bracket guda biyu za su zo ka zama kamar haka, kamar an ce maka nan a plus b, nan kuma za a ce maka c ne plus d. Yadda za ka yi anan mai sauƙi ne, kawai za ka ce a'a, a ɗin nan ya yi times wannan, kaga na a kenan, sannan kuma ka zo ka ce a ɗin nan ya yi times na d ɗin nan, wannan ka gama da a kenan. Sai ka zo ka ce shi ma b ya yi times na farko wannan, sannan ya zo ya times na biyun wannan. Kawai sai ka rubuta ansoshin, shikenan, baka da wani matsala muddin kai haka. To bari mu gani yadda hakan nan zai zama a aikace. Yadda zai zama a aikace shine, za mu zo mu ce muna da misali a times, misali wannan a times c kenan haka. In muka a times c, za mu zo mu samu muna da a c. Sai kuma mu zo mu ce to a times d, nan muna da a d. To amma dalili da nan a tsakiyar rubutu ne, za mu sa plus sign ɗin nan, ma'ana na farko plus a times plus c, ba mu sa plus ɗin ba dalili da anan ɗin ma a farko muka rubuta. To amma tun da ya zo tsakiyar rubutu sai mu rubuta, kuma mun faɗi dalilanmu a darussan baya. Sai mu ce to mun gama da a, yanzu bari mu je wurin b. Idan muka zo wurin b, yadda za mu yi shine za mu ce ai nan muna da b ne na farko, mu ce times c, sai muna da plus bc. Me yasa muka sa plus a nan? Shine don ya zo a tsakiyar rubutu shi ma plus sign ɗin. Da a ce a nan za mu rubuta ko kuma shi kaɗai za mu rubuta a gefe, ba sai mu rubuta plus sign ɗin ba, sai mu ce plus bc. Sai kuma mu zo mu ce to tunda mun yi wannan, saura b kuma da d. Idan muka yi b da d, za mu zo mu samu bd, ma'ana multiplication ne nan, zai zama b times d zai zama plus b ɗin da kuma d. To don haka wannan da muke gani shine an warware wannan matsala ɗin. To amma bari ba da misali na gaba ta hanyar canja signs ɗin nan, ma'ana sign sign da ke cikin wannan brackets ɗin. Misali kai ne ka zo ka samu, mu ce bari mu sa yanzu da x, mu ce x da kuma plus y a cikin bracket, sai muka zo muka ce open bracket, yanzu kuma z ne minus m shi ma, ko kuma ce su ma a cikin bracket nasu. Idan muka samu wannan yanayi, yadda za ka yi kawai za ka ce to ai farko zan fara ne da in ce x times z a nan. Idan na yi x times z, zan zo in samu xz. Idan na samu xz a matsayin plus, sai in bar, ba na rubuta plus ɗin ma, sannan kuma zan ce x times m a nan, amma nan m negative ne, ma'ana minus ne, kuma ga minus ga kuma plus na z, zai zama a minus x, ok, bari mu ce minus mx. Na fara da m ne dalili da m ya riga x a cikin ABCD. So daga nan kuma sai mu ce to mun gama da wannan. Sai kuma mu ɗauki a shi wannan y, ma'ana yanzu mun gama da x, sai mu ɗauki y, sai mu ce plus y times z. Idan muka yi plus y times z haka, zai zama plus yz. Sai mu ce to sannan yanzu za mu ɗauki plus y minus m, ma'ana times minus m, sai mu zo mu ce to minus my. Me yasa muka sa minus? Shine wannan minus na m ɗin nan. Kaga mun gama da wannan.
So idan ka lura a nan, za ka ga cewa ai wannan ya zo ya multiplying da wannan, ya yi da wannan, sannan kuma x ma ya yi multiplying da wannan, ya yi da wannan. Kamar kawai ka zo ka samu wani yanayi ne da aka zo aka ce maka a'a, nan x ne aka ce open bracket z minus m, sai aka yi na farko, sannan ma aka zo aka ce y open bracket z minus m. Tunda idan kai wannan, za ka zo ka ce x times z, za ka zo ka samu xz shine wannan. Sannan kuma zo ka ƙara cewa x times minus y, za ka zo ka samu minus mz shine wannan. Sannan kuma muka zo muka ce idan ka zo sai ka ce y times z, za ka zo ka samu yz shine wannan. Har yanzu kuma muka ce y times m, za mu zo mu samu minus ym, tunda minus ne m a can. So kaga kamar waɗannan abubuwa mabambanta ne aka zo aka bayar guda biyu. To ashe ni yanzu na zo na baka abu kamar haka, kaga kana za ka iya zuwa ka ce mu, ok, wannan kawai bari ce x a haɗa da y a cikin bracket ɗaya, sai in ɗauki bracket ɗaya daga cikin wannan kawai in ajiye a gaba, shine z minus m. Abin da ya faru a wannan wuri kenan. Domacin a wannan wuri kamar an ce idan ka yi x times y times z times m ka gama, sai kuma ka zo ka fara sabo da na y times z times minus m kamar yadda muka gani. So wannan shine za ka bi ka yi, kuma ko da a ce plus ɗin ko minus ɗin ya bayyana a wani wuri, shine kawai abin da za ka yi. Bari mu gani yanzu a ce minus ɗin ya bayyana a wurin da ba a bracket na gaba ba, ko kuma yanzu mu sa duka su zama minus sign. Kamar misali mu ce a ne, a minus b, sai mu ce a bracket na farko, sannan kuma nan x ne minus z a bracket na gaba. To kawai za ka zo ka ce ai farko za ka ce a ne times x. Mana idan ka ce wannan a ya yi times x, me zai faru da kai? Za ka zo gane, ok, a times x, sai ka ce minus x ne, dalilin suna da minus, minus ax ne. Za ka ga sam ba minus ax ba ne. Me yasa? Shi ne domacin nan idan muka lura da kyau, shi wannan a ɗin nan plus sign ne yake da shi a nan, haka wannan x ma plus sign ne yake da shi a nan. To don haka ba za ka ce minus ax ba, sai dai ka ce plus ax, ka kuma bar shi a matsayin kawai ax. Sai kuma mu je step na gaba, sai mu ce shi wannan a din times minus z. To a nan a yana matsayin positive, ko kuma ce plus, z yana matsayin negative. Kaga za mu zo mu kare da minus a z. Mun gama da wannan gaba ɗaya. Sai kuma me? Sai kuma mataki na gaba. A mataki na gaba za mu tsallake ne zuwa gurin b. A b kuma sai mu zo mu ce, to tunda abun haka ya zama, sai mu ce b yanzu times x. To amma abin da za ka lura da shi a nan shine b times x, za mu rubuta plus bx ne ko kuma za mu rubuta minus bx? To a nan za mu ga cewa shi fa b yana da minus sign. Shi yasa muke faɗa har kullum minus yana zuwa ne kafin number. Ma'ana idan kana so ka sa number minus, za ka ce masa 2 minus ne, ma'ana ana nufin minus ɗin na 2 ne. Amma idan ka ce 2 minus 4, wannan minus ɗin ba na 2 ba ne, na 4 ne. In mun fahimci wannan, kaga kenan za mu zo mu gane a nan minus ɗin nan na b ne, minus da kenan wannan na b ne. To don haka dole ne mu zo mu ce a'a, nan ba za mu sa plus ba, dalili da minus ɗin nan, ma'ana b ɗin nan plus ɗin minus ne ya multiplying x kuma mai plus. Mun samu b a matsayin plus, sorry, mun samu b a matsayin minus, x kuma a matsayin plus. To don haka plus ne na x ya hadda minus na b za su haifar da minus. Sai nan kaga sai mu jara mu ce a'a, nan fa minus sign ne, kaga minus bx. Mun gama da wannan, sai mu zo wuri na gaba, sai mu ce yanzu kuma muna so mu yi shi wannan minus bx multiply by minus z. To anan me zai faru shine zaka ce minus b times minus z. Nan multiplication ya faru ne tsakanin number mai minus da kuma number mai minus, ko kuma in ce abu mai minus da abu mai minus, ko kuma in kira su da alphabet mai minus da kuma alphabet mai minus. So za mu ƙare ne da plus sign a matsayin ansa. So zai zama plus bz ne.
To idan muka haka, kaga mun warware wannan matsala ga baki ɗaya ta hanyar bayani dalla-dalla menene ya sa muka yi komai a nan. Ina fatan misalan nan sun ishe ka kuma ka samu hujjojin da ba abin da ba za ka iya yin expanding ba. Bari mu baka misali na gaba. Misali na gaba shine inda ka zo ka samu a bracket ɗaya ga na biyu, a ce ka zo ka samu minus x, sai aka ce minus y. Sai aka zo aka ce nan ga minus z, ga kuma minus mu ce c, ko kuma bari mu canza, mu ce minus n haka, sai mu close bracket. Idan ka samu wannan yanayi, ba wanda ya fi wannan sauƙi, duk da cewa duka suna da minus sign. Na farko za ka ce minus x times minus z, mun samu multiplication tsakanin minus da minus, kaga za mu zo mu ƙare ne da plus. So tun da haka ne, muna da plus x z, kaga ba sai mu rubuta plus ɗin ba. Sai kuma mu zo mu ce minus x times minus n, kaga muna da ga plus, oh, sorry, ga minus a nan, ga kuma minus a nan, an sa multiplication yanzu tsakanin minus da minus. To sai mu ce ai kawai plus n x ne. Me yasa na sa nx, ban sa xn ba? Domin n ya riga x zuwa a cikin ABCD ko kuma ce alphabet. Sai kuma zo wuri na gaba, sai in ce minus y times minus z, minus y times minus z. To nan minus times minus, sai mu ce a'a, nan har yanzu plus ne, amma sai mu ce plus ɗin na y z ne. Sai kuma mu je na gaba, sai mu ce y times n a nan, ko kuma ce minus y times minus n zai zo zama plus n y ne. Ban sa y n ba, dalilin da n ya riga y zuwa ABCD. So wannan shine a taƙaice ansan da zaka samu. Abu na gaba da samu koya shine kamar haka. Ka zo ka samu bracket biyu, nan ka zo ka samu a square, aka ce nan minus b, sai nan ka zo ka samu c minus d, sai aka ce square, sai ka rufe haka. Idan ka zo ka samu irin wannan yanayi, ka san kawai abin da zaka shine a square times c, kawai zaka zama kana da a square c. Kada ka manta a square c. Sai kuma ka zo ka ce a square times minus d, nan plus ne, nan minus, muna da minus ad. Kaga sai mu ce minus a square d, dalilin da a yana da square. Sai mu zo mu ce to b times c, amma b din minus ne, sai mu ce to minus b times c, ma'ana plus c zai zama minus b da kuma c. Idan muka yi haka, sai mu zo ko mu ce minus b times minus d square, nan sai mu ce minus d times minus d square zai zama plus b d square. To akwai kuskure ɗaya a nan. Menene kuskuren? Idan ka duba da kyau, nan mun ce minus, ma'ana kuskuren a nan ne, mun ce plus a square multiply by minus d square. To ba mu sa wa d square ba, kawai sai muka bar shi a matsayin d. To haka wrong answer za ka samu, so dole ka sa square nan. So wannan shine za ka warware wannan matsala. Fatan mun gane kuma mun riƙe kuma mun gane matsalolin da za su samu amsa ba daidai ba. Ɗaya daga cikinsu su ne, ko kuma in ce in irgo mana su, muna da in ka samu namba haka, ka tabbatar nan plus ne. Sannan idan ya yi multiplying number da mai minus kamar yadda d yake haka, dole ka tuna minus fa times plus zai ba da minus ne. Sannan kuma ka tuna number mai square ko wani power, misali a raised power of 3, sai zai multiplying wani abu kamar a ce a, misali sai zai multiplying a x, misali raised power of 3. To ka tuna wannan a din duka za mu zo zama, misali za ka cire multiplication sign ɗin nan kawai, sai ya zama ga a square, ga a raised power of 3, ga kuma a, ga kuma x3. To zai zama ne a raised power of 4, dalili da an ƙara samun wani multiplication na a, sai zama a raised power of 4, ga kuma x kuma raised power of 3. Shi yasa idan ka zo ka samu a, b, c, sai aka ce b din square ne, amma aka ce multiply by a raised power of 3, misali b4, misali c haka. Abin zai faru a nan, za ka ce to A times A a nan zai zama kana da a raised to power of 4. Sai b ga 4 a sama, ga 2 a sama. Kamar yadda muka ce, idan aka samu multiplication tsakanin a in law of indices, muka ce in aka ce a raised to power of 2 multiply by a raised to power of 3, kawai zai na daidai da ka ɗauki a ɗaya ka ce 2 plus 3 shine 5. To anan mu ma ga 2 a saman b, ga 4 a saman b, kuma alakan su abun da haɗa su shine multiplication. Kaga kawai sai mu adding, sai mu ce b raised to power of what? 6. Sai kuma mu ce ga c times c ya zama c raised to power of 2. So ba abun da zai iya ƙara da kai cikin sauƙi kamar minus sign ko kuma plus sign, mana gane wannan sign, wannan sign, da kuma gane powers ɗin nan. In har ka riƙe su, ba inda ba za ka shiga da irin wanda wannan ilimi da ka samu ba kuma ka warware matsalar bracket. To abun da zan ƙara tunatar da mu shine idan ka samu wani yanayi ko kuma wani wuri da aka ce multiplication ne faru tsakanin abu biyu, misali wannan abun multiply by wani abun, to amma daga bincika sai ka zo ka ga a cikin abun wannan yana da plus sign ne a nan, sannan kuma wannan ma yana da plus sign ne a nan, duk da cewa wani lokaci plus sign ba a rubuta shi. Ma'ana idan ka ga ba a rubuta komai ba, kawai ka san automatic plus sign ne. To ka sani ansar ka za ta zama a matsayin, misali a ce wannan ne zai zama a matsayin ansar ka, to ka tabbata ansar za ta zo ne da plus sign ita ma. Ma'ana idan aka ce plus times plus, dole ya kare a matsayin plus. Sai kuma a misali na gaba, mu ce wannan ɗaya, sai mu je na gaba, shine idan multiplication haɗa ka da wani abu ko kuma wani wuri, kaga nambobi abu guda biyu ko number ko letter suka yi multiplying junansu, amma wannan ɗaya yana da minus, wannan shi kuma yana da plus, to ka tabbata ansanka zai tabbata ne a matsayin minus sign har abada. Kada ka manta wannan. In dai plus ne ya multiply minus, dole zai tabbata a matsayin haka. Sai kuma a misali a ce ko kuma in ce in zan fassara maka shi dalla dalla, sai in ce ai idan number mai plus, ko kuma in ce in number negative haka ya multiplying negative, ya multiplying positive, I mean, zai zama dole negative ne, dole kuma ya kai. Sai kuma na gaba shine misali a ce wannan na biyu, sai kuma a ce wani namba ne ka samu ya yi multiplying wani number ko kuma wani alphabet ne multiplying wani alphabet, amma ba nan mun yi da positive ne, negative ne farko ba, to yanzu bari mu sa positive. Sai aka zo aka ce ya yi multiplying number mai negative, to ka sani ansa har abada zai tabbata a matsayin number ne amma yana da negative. Ma'ana idan aka ce wannan negative ne, ko kuma a ce aka ce wannan positive ne ko kuma plus, ya multiplying wani abu wanda yake shi negative, to kullum za a ƙare ne a amsa a matsayin negative. Idan ma ƙara mana misali na gaba shine idan aka zo aka samu a misali number ko wani abu aka ce ya yi multiplying wani abun, amma shi ɗin ko kuma su ɗin duka suna da negative negative, to ka sani ansar ka zai tabbata ko kuma ansa za ta tabbata a matsayin number mai positive. Negative ne da negative amma positive ne za su ƙare. To sai kuma misali in a ce ma dai abun ya zo a haka ne, misali wani abu ne mai negative sign, misali abu haka, sai a ce negative ne da negative, to an san ka tuna har kullum zai zo ya bayyana a matsayin positive ne. Ma'ana kawai abu ɗaya za ka riƙe in abun sun zo kala ɗaya. Ma'ana anan in mun duba, mun zo mun fara ne da plus da plus, ya za bayyana matsayin plus. Sannan nan muka zo muka ce minus ne da plus, ya za bayyana matsayin minus. Nan ma plus ne da minus, ya za bayyana matsayin minus. To kawai abun da ka riƙe shine abubuwan kala ɗaya ne, ma'ana sign ɗin kala ɗaya ne. In har kala ɗaya ne, nan ka zo ka samu a ce a nan minus ne ya yi multiplying da minus, to tunda duka ɗaya ne, kawai ka ƙarasa da plus. Idan ka zo ka samu plus ne ya multiply minus, ka ƙarasa da minus. Ko da minus ɗin ya fara ko plus ɗin ya fara, duka minus ne za su ƙare muddin su ɗin daban-daban ne. Idan kuma kala ɗaya ne, ko plus ne, za su ƙare ne da plus ɗin, ba matsala. To.
To, don haka in har ka rike waɗannan da kyau, factorization da ma in ce clearing bracket ba za su baka wahala ba. Amma idan ka samu matsala da waɗannan dokoki da kuma ƙa'idodi da muka ta koyarwa daga na cikin indices zuwa cikin misali fraction da sauransu, za ka zo ka samu misali darussan da za mu zo mu yi a gaba za su ba da wahala. Kusan yanzu in ce mun kusan gama darussa da suke ƙarƙashin basis of calculation da da yanzu akalla dai mun san ka'idodi da yawa a cikin mathematics. Kuma yanzu idan muka ga wani abu a cikin mathematics, ba za ka tsaya kana mamakin wai wannan me ya faru ko kuma ya aka yi ko kuma menene ma ake nufi da irin waɗannan abubuwa ba. Kamar misali irin fraction da kuma power ko kuma ce indices, duka ba zai ba mu tsoro ba yanzu. Abin da ya rage mana yanzu a gaba shine change subject of the formula. Mun yi factorization, mun yi clearing bracket. So in mun samu mun gama change subject of the formula, za ka je ka kana misali kimtse da in ce makamai wanda za ka iya shiga da su ko ina a cikin mathematics, musamman ma a irin level da muke ciki. Ba topic da za ka je ka duba baka samu waɗannan ƙa'idoji ko kuma dokoki. Ba ce dukansu ba, amma wasu daga ciki. Ko aka ga dokoki na change subject of the formula, wanda yake shine yafi kowanne yawa, sannan kuma ka zo ga dokoki irin na su indices, irin na su fraction da sauransu a wurare daban-daban da za mu zo mu yi magana a darussa na gaba. Don haka shi yasa muka ce waɗannan darussa ɗin sun zama darussa ne da kowa dole same su muddin kana so ka gane mathematics kuma ka iya yin calculations. To, za mu ce wannan shine ƙarshen darasi na clearing bracket, kuma ina fatan mun iya clearing bracket. Sai mu zo darasi na gaba inda za mu magana akan change subject of the formula, wanda shine zai zama yake buƙatar duk wasu ƙa'idodin da muka koya a baya. So don haka kafin mu tunkari wancan darasi din, kana buƙatar ka san duk darussan da muka yi a baya, kama daga irin su sign ma da kuma irin su indices din nan, fraction, har zuwa clearing bracket din nan da kuma factorization. Dole ya zama ka san su sannan ka fahimci darussan change subject of the formula. Idan ka kai matakin iya change subject of the formula, sai mu ce ka kimtsa kamar da muka faɗa a baya. Don haka da wannan muka ga ƙarshen wannan darasi, sai mun haɗu a wasu darussan na gaba inda za mu ci gaba da bayani akan change subject of the formula. To, idan har ka samu wannan darasi mai amfani kuma ka gamsu da shi kuma ka fahimci abubuwa da yawa, za ka iya nuna mana gudunmawar ko kuma jin daɗinka ta hanyar yi mana liking na wannan video, kuma ka yi commenting, sannan ka yi sharing, sannan uwa uba ka yi subscribing inda baka yi ba, domin cin wasu darussa masu zuwa a gaba. Yin haka ɗin ba ƙaramin nuna mana support ko kuma ce goyon baya kai ba a aikace. So idan ka yi liking namu, kai sharing, kai kuma commenting, kai subscribing, zai nuna mana aikace ka ba mu gudunmawa ta musamman. Hakan ba ƙaramin taimaka mana zai ba gurin growing wannan channel na Mani Science School. Mu Mani Science School har kullum muna kowa fatan alkhairi kuma fatan za a samu ilimi mai amfani. Mun bar ku lafiya. Gare ku, Mani Science School.